Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarata kashi na uku na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ƙarfe 9 na dare Jidda ta fito tsakar gida ta zauna kan tabarmar da ke bakin ƙofar ɗakinsu. Muryar Hansai ne ya karaɗe ɗan tsakar gidan tana ma mai gidanta Isuhu masifa, ita ta gaji da ciyar da shi, shi dai yana zaune baya cewa komai. Hakan ya sa ta ɗaga murya, wanda da ƙyar ba a jin ta a ƙofar gida ba ma. A hankali Jidda ta miƙe ta sa takalminta ta fita a gidan. Wani ƙaramin gida can ƙarshen layinsu ta fita. Tana waige-waige ta shiga gidan, sannan ta ƙarasa ciki. Wata dattijuwa ce a tsakar gidan zaune tana ma yara uku da ke kwance kan tabarma fifita. Dattijuwar ta ce, "An gama suyar kenan?" Jidda ta kwance haɓar zaninta ta ciro 2,000 ta ce, "A'a, yau ai ba mu yi ba, babarmu ta je gidan gaisuwa. Iya, ki ajiye min wannan. Usman ne ya bani ɗazu mun haɗu a bakin titi, na je auno waken suya. Ki ɗau 500 ki ajiye min 500, sai ki sa 1,000 nan asusun da na yi ma Abbana." Iya ta ce, "Kai, Allah ya yi ma yaron nan albarka. Kwana biyu ma bai shigo ya gaishe ni ba. Ni da shirye yake ai da ya fito kawai, ko Allah zai yanke miki wannan shegen wahalar. Kai ko da akwati ɗaya ya yi miki in dai zai raba ki da Hansai ya fi miki wallahi. Ba ya ce min a cikin gari yake da iyayensa ba, nan kuma wajen ƙanwar babarsa yake zuwa." Jidda ta gyaɗa mata kai ta miƙe ta nufi ƙofa ta ce, "Sai da safe iya, kar babar mu ta neme ni." Tana faɗin haka ta fita da sauri kafin a lura babu ita a can gidan. Iya ta girgiza kai ta ce, "Allah sarki, tsakaninsa da Allah yake son ta. Wallahi tsoro na ɗaya makirar baƙar matan can, kada ta shiga ta fita ta raba su. Tun daga Bibalo babu mashinshini, har yanzu sai yawon unguwa-unguwa take a hayi. Kuma duk sa'annin juna ne fa, to dai babu ruwana tunda babu dangin iya balle na baba." Ahmad ya gama sa kwabashu ɗinsa yana kallon Abu Turab da ke kwance kan tirisita, hannunsa riƙe da remote ya ce, "Ya na ga kamar duk ka damu in tafi ne kaftin?" Abu Turab da yake zaune ya ce, "Oh to ka yi zaman ka mana, ina ruwana, dama don ka ce kana night duty ne, ya sa nake ta tuna maka, na ga yanzu ƙarfe 6 an kusa kiran magariba." Ahmad ya taɓa baki ya miƙe ya ce, "Yaushe za ku wuce Kano ne?" Abu Turab ya ce, "Ai ina ji sai dai wani lokacin kawai. Maybe ranar Juma'a zan bi jirgi insha Allah." Ahmad ya ce, "Ok to shikenan, ni ma ranar Juma'a ɗin nake son zuwa Kaduna. Rabona da Kaduna ai na kwana biyu." Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Yana fita gidan ko minti 10 ba a yi ba, Anisa ta shigo. Abu Turab na kallon ta ya ce, "Sorry, na aje ki kina kira, kin san Ahmad." Ta ƙaraso falon ta ce, "Eh na gane." Zaunawa ta ta ajiye jakarta, ya dawo kusa da ita ya ce, "Kwana 3 zan yi a Abuja." Ta ware ido ta ce, "Har 3?" Ya ce, "Eh, ko ba za ki taya ni zama ba?" Ta juya ido ta ce, "A'a, ka ga dad ɗinmu yana gari, sai dai dinga zuwa ina tafiya." Ya jingina da kujera ya ce, "Ba buƙata in yi kwana 3 kenan. Gobe in yi tafiya ta Kaduna, dama saboda ke na sauka a Abuja." Ta maraice masa ta ce, "Haba diya, to kar ka damu, zan yi tunani, zan yi ƙoƙari kuma na zauna da kai." Miƙewa ta ce, "Me zan girka maka? Na san har yanzu baka ci abinci ba." Ya ce, "Kawai shayi nake so kofi ɗaya. Mun sha firij ni da Ahmad." Buɗe ƙofar aka yi duk suka juya lokaci ɗaya Ahmad ne ya shigo falon. Kallo ɗaya ya yi musu ya nufi gun da ya mance wayarsa ya ɗauka. Yana kallon Abu Turab ya ce, "Shi yasa ka damun tafi kenan?" Anisa da ya ɗaura fuska ta yi kamar ba za ta ce komai ba, sai da ya nufi ƙofa ta ce, "Ina yini?" Banza ya mata ya fita ya kulle ƙofar. Abu Turab ya shafa kansa a hankali ya ce, "Gaskiya." Ya shafa kansa a hankali ta ce, "Gaskiya kaftin tsoro nake." Ya ce, "Kina tsoron me?" Komawa ta ta zauna da damuwa ta ce, "Ina tunanin fa na biyar kenan da Ahmad ke gani na a gidanka.
Ina tsoron kada ya sa iyayenku su ƙi amincewa da aurenmu. Abu Turab ya ce, ni zan zauna da ke ko wani? Dan kina zuwa gidana hakan yana nufin wani abu? Ta girgiza kai bata ce komai ba. Ya miƙe yake sa kusa da ita ya kamo hannunta ya ce, haba kar ki damu mana, bayan Ahmad ba zai taɓa yin haka ba, na san waye shi. Kallonsa ta yi da manyan idanuwanta, ya saka mata lallausan murmushi, ya kai hannu dogon hancinta ya ce, ba su san samun mai tsafta irin ki yanzu sai mutum ya dage, ba su san haka ba. Murmushi kawai ta yi ya fekin ɗin kumatunta ya ce, babu wanda zai raba mu insha Allah. Hanyar kicin ta nufa ya bi ta da kallo, suna fitowa kan train station suka nufi motar da ke tsaye yana jiran su. Ahmad ya buɗe back seat yana kallon saurayin da ke zaune a driver seat ya ce, sorry da na aje ka kana jira na Salim. Mun haɗu da wani abokinmu ne muka tsaya gaisawa. Salim ne yan murmushi ya ce, ina yini ya Ahmad? Ahmad ya ce, lafiya lau ya su anti. Salim ya ce, lafiya ƙalau. Abu Turab ya zaga ya shiga seat ɗin gaba. Bayan ya gama wayar da yake yana kallon step brother ɗin nashi ya ce, ya kake? Salim ya ce, fine, ya tafiya? Abu Turab ya ce, lafiya lau. Direbin ɗin motar Salim ya suka fara tafiya. Tunda suka hau saman titin hayi idon Abu Turab ke gefen hanya. Ta madubi ya kalli Ahmad da ke danna wayarsa. Da kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, yau ba za ka yi saye awara ba kenan. Sai sannan Ahmad ya ɗago kai ya kalli inda suke. Ganin sun kusa wajen da yake siyan awara ya ce, ni ba na so amma dai bari na saya wa Umma da kuma ƙannena. Abu Turab ya taɓa baki bai ce komai ba. Ahmad na kallon Salim ya ce, kana wuce layin nan ka tsaya a layin gaba. Salim ya yi fakin daidai inda Ahmad ya ce, ido huɗu Jidda ta yi da Abu Turab. Da sauri ta sunkuyar da kanta tana gyara hijabin jikinta. Ahmad ya buɗe motar ya sauka yana kallon ta da murmushi, ya runguma hannunsa ya ce, sannu mai awara. Bata yarda ta kalle shi ba ta ce, ina yini? Ya ce, lafiya lau ya kasuwa? Ta ce, na nawa za a sa maka? Ya ce, ki sa na 500 ko? Satar kallon Abu Turab ta yi suka sake haɗa ido. Ya ɗauke nasa idon yana kallon gefen hanya. Ta gama sa'awar ta miƙe ta miƙa ma Ahmad. Ya amsa yana kallon ta, sai kuma ya juya ya kalli Abu Turab ya ce, ba ni 1000 a wajenka, ba ni da kuɗi. Abu Turab bai ce komai ba, ita dai tana tsaye. Can ya sa hannu a aljihu ya ciro 1000 ya miƙa ma Ahmad. Ahmad ya amso ya miƙa mata, ta amsa ta koma ta durƙusa za ta ɗauko canji ya ce, a ki bari idan na zo sake siya. Shikenan ba sai na sake ba da kuɗi ba ko? Shiru ta lokaci ɗaya ta miƙe ta ce, to ai akwai canjin ka 500 a wajena da ka siya ranan nan, ka tuna? Tana faɗin haka ta miƙa masa 1000 ya ce, a'a ni na manta. Daga haka ya shiga mota ya ce ma Salim su tafi. Da ido ta bi motar sannan ta koma ta zauna gun kaskon awaranta. An sai ta riƙe haba ta ce, yau na ga ikon Allah, ba za ki fito ana jiran ki ba Jidda? Sai kuma tana murmushi ta kalli Iliya da ke zaune kan tabarma ta ce, da yake ba ta yi la'asar ba, ƙila sallah ta fara. Bari in shiga ciki dai. Daga haka ta miƙe daga kan kujerar tsuguno da take ta shiga cikin ɗakin. Can ta ga Jidda zaune kusa da Ghana Must Go ɗinta, ɗin kayansu, tana kuka a hankali. Buɗe baki Hansai tai tana kallon ta, can ta ƙara sa mugun fusace ta finciko ta ta buga ta da bango, murya can ƙasa ta ce, don ubanki kina ji na kika ƙyale ni, bawan Allah ya zo tun ɗazu yana jiran ki. Saukar sa fa kenan daga Legas, ya ce kuma an jima da daddare za su bi tirelar kaya su koma. Cikin rawar murya da hawaye na sauka a idonta ta ce, wallahi babar mu ba na son shi, shaye-shaye fa yake. Bata rufe baki ba sai ta buge mata baki da ƙarfi ta rankwashe ta, ta hankaɗa ta bakin ƙofa ta ce, fita karin sumar da ke, ‘yar bakin ciki kawai muguwa. Goge hawayenta ta ta fita da sauri tana haɗiye kukan da ke son subuce mata. Can nesa da tabarmar ta zauna ta haɗe rai ta ki cewa komai. Iliya na murmushi da jajayen idanunsa ya ce, Hauwa kulwa kwandon kilishi ko? Sosai ta ƙara haɗe rai ya ce, to ɗan kalle ni mana farin cikin zuciyata. Wani harara ta zabga masa, ya wani murmushi da leɓensa da ya dafe saboda shaye-shaye, ga idanunsa kamar garwashi ya ce, mun sauke wani kayan ne yau, amma mun yi lodi za mu koma zuwa nan da bayan magariba. Ita dai ko kallonsa ba ta yi ba, ya ciro rafar 'yan 20 guda biyu sababbi ya ajiye kusa da ita. An sai ta ce babanki ya buƙaci in turo magabata na. To insha Allahu ranar Laraba za mu yi lodi daga Legas.
Ina dawowa kuma zan turo tsohona da yayansa. A nan take ma za a ba da sadaki a saka mana rana, don ni a shirye nake. Wasu hawaye ne suka kawo idon Jidda. Ya miƙe ya ce, ki ce ma sai na tafi, sai Allah ya mana dawowa. Daga haka ya fita ta bi shi da kallo da dafaffen farin shaddar jikinsa. Yana fita sai da ke laɗe tana sauraron duk abin da ya ce ta fito. Ɗauke kuɗin ta ta ce, Allah ya masa albarka, ai Iliya ba dai zuciya ba, ga masara can ya kawo mana rabin buhu, da wake zai yi kwano 5 wallahi, Allah ya masa albarka. Tana gama faɗin haka ta ɗauke ta fita a gidan. Jidda ta haɗe kai tana kuka sosai, miƙewa ta ita ma ta fita a gidan, ta shiga gidan Iya. Iya ta dinga salati tana kallon ta ganin yadda take kuka. Duk lallashin duniyan nan ta yi mata amma ta ƙi sauraron ta, balle ta shiru. Iya ta ce, ato, bari in je in ci gaba da tankaɗe gari na kawai. Daga haka ta miƙe ta koma gun da take tankaɗenta, ta zauna ta ci gaba. Da ƙyar Jidda ta ɗago kanta bayan wani lokaci tana share sauran hawayen idonta, cikin rawar murya ta shiga gaya ma Iya abin da ya faru. Iya ta ajiye matankaɗin hannunta ta ce, to ubanki ya zama sususu shashasha kenan. Banda haka me mutum zai mai da kansa kamar gunki, komin wani irin asiri ta masa, ai bai ci ya zama kamar gunki haka ba. Mutum kawai bai da amfani, Allah na tuba, an sai dai wallahi ba za ta gama da duniya lafiya ba. Me yasa ba ta ba Bibalo Iliyasin ba? Waye bai san Iliya ba a garin nan? Kawai dan azzaluma ce ita, ta dage sai ta haɗa ki da ɗan gwangwan ɗan shaye-shaye. Ranar babu inda labari bai kai ba akan cewar Iliya ya mari mahaifinsa. Ranar nan fa, ba ga uwarsa can ba? Tana tabtabara. Ƙanansa mata kuwa duk karuwanci suke, kowa ya sani da wani ɓoyayyen abu ne da ba a sani ba, ko na shiga uku ni iyanta ma. Kai an sai da ƙyar ta ga annabin rahama. Da ta san abin arziki ne Iliya wallahi ba za ta so ki da shi ba, sai dai Bibalo. Amma da yake ta san waye shi, sai cusa miki shi take, a lallai dole. Jidda dai kuka kawai take yi, Iya ta ce, to dai ba ruwana nawa ido, tunda ‘ya'yana sun hana ni shiga maganar da bai shafe ni ba, barin ma na gidan Hansai matar da bata gaji mutunci ba. Tana faɗin haka ta tafi ta ci gaba da abin da take. A hankali Jidda ta miƙe tana share idonta, ta fita gidan, kada Hansai ta koma ta gabata nan. Abu Turab na zaune a falon Umma tare da Ahmad suna cin abinci a tare. Umma da ke zaune tana kallo ta ce, to ba dole ku yi shiru ba dama. Murmushi kawai Abu Turab ya yi, Ahmad ya ce, ni zan kawo miki ita ai ta gaishe ki Umma. Umma ta katse shi ta ce, ka kawo min wa? Bai kuma cewa komai ba Abu Turab ya ce, wacce zai aura wai Umma? Umma ta ce, akwai wata da zai aura bayan Ramla ban sani ba. A tare suka kalle ta Ahmad da ya ci gaba da cin abincin gabansa bai ce komai ba. Umma ta ce, banda dai ku yaran yanzu abin da kuke hange daban, gida bai ƙoshi ba sai a kai waje ko? To akwai wani abu da ya shafi Ramla ne da ba za ka iya aurenta ba? Still Ahmad bai ce komai ba, Umma ta ce, ni ba zan yi abin da zai cutar da kai ba. Me da Ramlan da baka son ta? Ka gaya mini. Jin ba shi da abin da zai ce mata ta miƙe ta fita daga falon. Abu Turab dai sai kallon Ahmad yake. Bayan 'yan sakanni Ahmad ya ɗago ya kalle shi, ɗan murmushi kawai ya ci gaba da cin abincinsa. A hankali Abu Turab ya ce, ba na so na yadda ka yi, ba zan yadda ka yi ma Umma shiru ba saboda Ramla ƙanwata ce. Ahmad ya ɗan kalle shi sai dai kawai ya baya son ya magana. Abu Turab ya girgiza kai ya ce, ka daina min shiru haka. Saboda na san komai naka, ka daina ɓoye min. Ba ka son Ramla ga wacce kake so, to me na yin shiru? Abin da ake tunanin shi zai ƙarfafa zumunci shi ke ɓata shi fa. Ka je ka samu Umma ka gaya mata. Ka gaya mata cewa ga wacce kake so ka aura. Murmushi kawai Ahmad ya yi mai da dubansa kan TV. Miƙewa Abu Turab ya ce, zan amsa ma Ummi magani a famasi, so zan dawo. Ahmad ya ce, to shikenan an jima da daddare zan shigo insha Allah. Abu Turab ya ce, okay. Daga haka ya fita falon, amma dai ya fara shiga min falo ya ma ƙanwar mahaifiyar tasa sallama sannan ya fita a gidan. Abu Turab shi kam na bedroom ɗinsa bayan magariba, Ahmad ya shigo. Ramla ce biya a bayansa a bayanta. Hannunta riƙe da kofin shayi da za ta kai ma yayanta kamar yadda ya sa ta. Ahmad ya zauna gefen gado, Abu Turab na kallon Ramla bayan ta ajiye shayin ya ce, Anti ta dawo? Ta girgiza kai ta ce a'a bata dawo ba. Ya ce okay.
Ta kalli Ahmad da ke danna wayarsa ta ce, "Yaya Ahmad, su Umma fa?" Ya kalle ta ya ce, "Suna lafiya, ya makaranta?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya su Siyama? Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Kai ma in haɗo maka shayin?" Ya ce, "A'a, sai ka ce ni ne Abu Turab." Dariya ta yi, Abu Turab dai bai ce masu komai ba, ta nufi ƙofa. Bayan ta fita Abu Turab ya ce, "Mun yi waya da El Bashir, ɗazu yana gaishe ka." Ahmad ya ce, "Oh Yarima, kwana biyu ba mu yi magana da shi ba ma." Abu Turab ya ce, "Zai shigo Kaduna amma maybe kana Abuja lokacin." Ahmad ya ce, "Allah sarki, Allah ya kawo shi lafiya." Abu Turab ya ce, "Ka yi magana da Umma?" Ahmad ya ce, "A kan me?" Abu Turab ya ce, "Oh, har ka manta?" Ahmad ya murmushi ya ce, "Gaskiya ba zan yi ba, tun daga abin da Umma take so, insha Allah hakan za a yi." Abu Turab ya miƙe a fusace ya ce, "Wannan wani irin shirme ne, me yasa za ka faɗa haka bayan kai ba son hakan kake ba?" Ahmad ya ce, "Tunda Umma tana so ni ma dole in so." Abu Turab ya yi masa kallo ya ce, "Me yasa kake magana kamar wani jahili ne?" Ahmad ya ce, "Dakata kaftin, akwai wani laifi a zaɓin Umma ne?" Abu Turab ya ce, "Eh, tunda ba son zaɓin ta kake ba." Dariya Ahmad ya ce, "Mun taɓa magana da kai na ce ba na son Ramla? Asali ma duk cikin cousins ɗina babu wacce muke shiri da ita irin Ramla. Ramla fa ta zo gidan mutum tana shekara 2 tunda takwarar Umma ce, kuma rainonta ce ita, shi yasa take son ta haɗa mu. Shikenan idan Ramla ta yi, amma ni dai ba ni da damuwa. Tsaki Abu Turab ya koma ya zauna, can ya ce, "Ita kuma Maryam ɗin fa, dama yaudarar ta kake kenan?" Ahmad ya ce, "Idan wani zai mun wannan kallon banda kai Abu Turab, kawai dai zaɓin Umma na shine zaɓi na." Abu Turab ya jawo wayarsa da ke ringin ganin Anisa ke kiransa, ya katse ya shiga kiranta. Ahmad ya miƙe ya ce, "Bari in gaida Ummi." Daga haka ya fita a ɗakin. Jidda ce a zaune kusa da abbanta da ke kwance a tsakar gida saman tabarmar da wani filo da ya yaƙune. Hawan jininsa ne ya tashi tun daren jiya. Magunguna ne a ajiye daga gefensa wanda da kuɗin da take tarawa wajen iya ta samu ta siyo mishi magunguna. Ko bi ta kan inda ta samo maganin Hansai da ke ta yankan dafaffen awararta ba ta yi ba. Sosai abban nata ke jin jiki, shi yasa duk hankalinta ya tashi. Hansai dai sai taɓa baki take lokaci-lokaci kuma ta yi tsaki. Har ta gama abin da take yi ta miƙe ta ce, "Yau ai sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha tunda ba za ki siyar min da awara ba. Kin wani maƙale kusa da shi. Wai shi ba shi da lafiya. To a duniyar na yanzu wa ke da lafiya? Kowa ba lallaɓa kansa kawai yake yi ba. Idan ka zauna fa da ciwo ai sai yunwa ta kashe ka. Ko da yake shi kwanciyar tasa ma da rashin ta duk ɗaya ne. Ato duk ɗaya mana tunda mace ce take riƙe da gidan." Daga haka ta ɗaura robar fentin dafaffen awararta a kai da jarkar man gyaɗa ta ce, "Idan kin ga dama in Bibalo ta dawo ki ce ta same ni a bakin titi. Tun safe ni ko ganin gilmawarta ban yi ba, ko ina ta je oho." Ƙofa ta nufa da zaninta da ya dukun-dukun za ta fita. Jidda ta goge hawayen da ke maƙale a idonta tana kallon abanta a hankali ta ce, "Sannu Abba." Bai iya ya ce mata komai ba, an sai ta saka kai ta fita, suka kusa cin karo da Iliya. An sai ta koma baya tana washe baki ta ce, "Sannu da zuwa iya." Ta ce, "Yawwa Hansatu, ya mai jikin? Na ji an ce Isu bai ji daɗi ba." Hansatu ta ce, "Wallahi da sauƙi kuwa, ga magungunan da na siya masa can ma. To ko ƙwayan hatsi ba mu da shi a gidan, shi ne na ce Jidda ta zauna tare da shi, in fita in sayar da awaran nan. Ba wata mai yawa ba ce, ta 3,000 ce kawai, don dai a samu na cin abincin yau da gobe. Kin ga ai ba a zauna duka ana jinya ba." Iya ta ce, "Gaskiya ne, Allah dai ya rufa asiri. Yi maza maza yamma tana yi, Allah ya bada sa'a." An sai ta ce amin, daga haka ta fita a gidan. Iya ta ƙarasa ta ɗau kujerar tsuguno ta zauna ta ce, "Sannu Yusuf." Da ƙyar ya gyaɗa mata kai, Iya ta riƙe haɓa ta ce, "Farin mutum Bafulatani duk ya koɗe kamar bai taɓa haske a rayuwarsa ba. Allah dai ya baka lafiya ya raba ka da cutar nan." Nan ma dai ya gyaɗa mata kai kawai. Iya ta kalli Jidda ta ce, "Ya sha magungunan kuwa?" Jidda ta gyaɗa kai, Iya ta ce, "To Allah ya yaye masa." A hankali Jidda ta ce amin. Iya ta bi ɗan kuturin tsakar gidan wanda an sai ta mayar kamar na mahaukata da tarkacenta da kallo. Sannan ta taɓa baki ta mai da dubanta kansa ta ce, Amma kana ji na Isu?" Shi dai kallonta kawai yake yana numfashi da ƙyar. Ta ce, "Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba dai san gawa fari ba, amma ka dubi Allah ka gaya wannan yarinyar Jidda inda dangin uwarta suke, ta je ta nemo su a faɗin duniyar nan. Ya sauke numfashi da ƙyar, muryarsa baya fita sosai, ya ce, "Iya, mahaifiyar Hauwa 'yar Nijar ce." Iya ta ce, "Kullum zancen ka kenan, mahaifiyarta 'yar Nijar ce. To a Nijar ɗin ba ta da dangi ne, Isu?" Ya sauke wani numfashi ya ce, "Ni dai kowa ya san ni maraya ne, ina almajiranci, ubangidana Alhaji Auwal ya ɗauke ni ya riƙe ni kamar ɗansa. Saboda duk safiya zan wanke masa mota, in share masa tsakar gida, har ma in je masa aiki. Ni ban san garin su Amina mahaifiyar Jidda ba a Nijar. Ni dai ta ce min su 'yan Nijar ne. Rana ɗaya uwarta ta ɗauko ta suka dawo Najeriya, wanda babu tantama kurciya aka mata. Ko da suka dawo Najeriya ba su wulaƙanta ba, don wata hajiya ta amshe su hannu bibbiyu, kakar Jidda na musu aiki." Iya ta ce, "To kai duka ina ka san wannan labarin da ka ƙunshe ma cikin ka, Iso?" Ya ce, "Mahaifiyar Jidda ce ta bani labarin." Iya ta ce, "To ina ji." A hankali ya ce, "A haka har Allah ya haɗuwa ta da mahaifiyar Jidda. Ranar na je kasuwa, mai ɗakin ubangidana ta aike ni. Ita kuma Jidda mahaifiyarta ta aike ta. Ban wani sha wahalar samun mahaifiyar Jidda ba, saboda ubangidana ya tsaya min kan komai. A gidan da muka zauna wanda ubangidana ya kama mana haya a lokacin. Muka haɗu da Hansatu, tana zuwa gun ƙanwar mahaifiyarta. Suka shaƙu sosai da Amina mahaifiyar Jidda. Duk da ko a lokacin Hansatu za ta yi shekaru kusan 30 da wani abu, amma ba ta taɓa aure ba. A lokacin kuma aurenmu ko shekara bai yi ba da Aminatu. Ni dai na san wata rana na dawo daga kasuwa, Amina ta sa ni a gaba, ai sai na auri Hansatu. Sun zauna tare yau Hansatu ta ba ta labarin da irin tsananin da ake mata a gida, duk dan ba ta samu mijin aure ba. Kuma ta ji tausayinta sosai. Wallahi wallahi auren sa wa Hansatu ƙaddara ce daga Allah, amma Amina ce sila. Ta takura na, ta iyayen gidana ba su amince da auren ba sannan. Amma saboda son da nake ma Aminatu, bana kuma son ɓacin ranta, na lallaɓa su. Sai dai sun nuna min babu ruwansu a batun auren, kuma babu biyar ɗinsu a auren. Yawancin zannuwan da nema Hansatu na lefe ma zannuwan Aminatu ce ta bani. Kin ci dalilin auren Hansatu. Ni ba zan ce sun yi zaman tashin hankali ba gaskiya, don ko hakan ya faru Amina ba ta taɓa nuna min ba, don har yau ban ga mace mai haƙurin Amina a duk duniyar nan ba, duk da zaman mu bai yi nisa ba, don ta haifi Jidda da shekara 1 ta rasu. A lokacin Hansatu na da cikin Bibalu, kin ji yanda riƙon Jidda ya koma gun Hansatu tun ba a yaye ta ba. Ubangidana ya so Jidda ta dawo wajen su bayan rasuwar mahaifiyarta, amma Hansatu ta saka mana kuka za a raba ta da Jidda, ita a bar mata ita, za ta raine ta kamar yadda za ta raina Habiba, su taso tare. Hatta mahaifiyar Amina ta so amsar Jidda bayan rasuwar ‘yarta, amma Hansatu ta bi ta ɗakin ta bi ta da daɗin baki ta ƙi bata. Ashe ita ma ba mai tsawon rai ba ce, don bayan rasuwar Amina da shekara 3 ita ma ta rasu. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.